A misali procureur, yanzu haka dai waɗansu bayanai na cewa akwai waɗansu matasan mawaƙa na wata ƙasa makwabciya, za a iya cewa mu za mu iya faɗi ce daga Najeriya, an kama su a nan jamhuriyar Nijar a bisa wani laifi. Za mu iya sanin menene gaskiyar wannan labari, sannan takamaimai menene ma matsalar?
Assalamu alaikum. Gaskiya ne.
Ku taso zan.
Wancan satin da ya wuce mun samu wasu mawaƙa da suka zo za su yi fasfor a DST. Cikin binciken da ake yi a DST sai aka gano da takardun nasu ba na gaskiya ba ne. Takardu ne wanda suka yi a Maraɗi suka zo nan da su kuma za su yi fasfot na Niger. To, binciken da muka yi ya tabbatar da cewa ba 'yan ƙasanmu ba ne. Kenan kai in ba ɗan ƙasar Niger ba ne, akwai hanyoyin da kake bi ka samu takardun Niger wannan na ƙa'ida. Amma haka ba ka tasowa ka ce ka ɗauki takardu na Niger ka zo ka yi fasfot da Niger. Wannan laifi ne wanda dokokin ƙasa sun ba su yarda da shi ba. Shi ne ake ce ma an yi abu na ƙarya.
An yi takardun ƙarya.
A turanci shi ne ake ce ma faux et usage de faux en écriture publique. C'est an yi takardu na ƙarya kuma ana amfani da su don a ci ma wani guri. To, da aka ƙara bincike sai aka kawo su. Zancen da nake maka yanzu suna hannun takardun suna hannun juji mai bincike, yana nan ana bincike a gani ya aka yi suka samu wannan takardun, a tabbatar da laihin akwai shi, kuma yanda sakamakon binciken ya ba da sai mu ga abun da doka ta ce a yi masu.
Waɗansu bayanai ma na cewa a tuni na mahukuntan Nijar sun buƙaci belin, sun ce su ba da miliyan 20-20. Ko mene ne gaskiyar wannan labari?
A zancen wani beli wani menene, mu yanzu wajen juji mai bincike takardu suna hannun shi. Mu mun ba shi mun ce ya bincika ya ga abin da ake ciki. Zancen beli mu ba a kawo shi wajen mu ba. Ban samu takarda ko guda ba, ban samu magana bisa kan wannan ba. Kuma idan aka kawo shi wajena zan ba da nawa zance bisa, amma ga yanzu ban samu wannan takarda ba, ban samu wannan magana ba.
Wani jawabi za ku iya kenan game da wannan matsala ta, domin ba yau ba ne ba shi ba karo na farko da ake zargi a Nijar ana zuwa ana amfani takardun boge ƙasashen waje suna zuwa suna yin fasfo a nan Nijar.
To, abin da nake so mutane su gane, laihi ne mai nauyi. Harka da takarda ta banza ta wohi wadda ba ta gaskiya ba laihi ne mai nauyi a cikin dokokin ƙasanmu. Kuma mun sa ido, mun ba da umarni a bincika sosai saboda bai kamata ana warge da takardun ƙasa ba. Duk wanda aka gani da wannan laihin za mu tura ya gaban kotu kuma za a mai hukunci kawai yanda dokokin ƙasa suka faɗi. Kenan mutane ya kamata su yi hattara. Mun sa ido sosai kuma ba za mu ƙara yarda ba a yi amfani da takardun ƙasanmu da hanya wadda ba ta gaskiya ba. Wannan mun riga mun ba da umarni ko ina kuma an sa ido, shi yasa aka samu wannan mutanen. Kuma nan gaba duk wanda ya sa takardun shi ba na gaskiya ba ne ya yi kuka da kanshi.
Yawwa, tambaya ta ƙarshe, kamar wannan na nufin an tsaurara matakai ne a nan gaba, kuma a fahimtar ku me yasa mutane suke zuwa suna neman wai takardun fasfo na Nijar?
To, gaskiya ni na san da laifi ne kawai. A dokance ni alkali ne, kenan wani duk wani zance wanda ba a yi sahi shari'a ba ba zance na ba ne. Na tabbata da an yi laihi kuma wanda ya laihi ya kamata mu kamo shi mu tura ƙeyar shi gaban kotu, kotu ta mai hukunci ga yanda ya kamata. Amma ina so mutane su gane laihi ne mai nauyi kuma wanda ke sa a ma mutum hukunci mai nauyi.
Akwai
Kenan mutane su yi hattara. Kuma mun sa ido yadda ya kamata, ba za mu ƙara yarda ba a zo a yi amfani da takardu wanda ba su ba ne saboda a cimma guri na samun fasfot na Nijar.
Kamar ana sa wani lokacin da ake jin za a iya kawo ƙarshen wannan bincike da ko babu wata rana yanzu ana da aiki?
Mun ba alkali mun ce ya yi bincike. Ba mu iya cewa ga lokacin da zai ƙare, amma a ƙa'idance akwai lokacin da doka ta bashi ta ce ya yi aiki ya ƙare, kuma dole ya ƙare. Idan aka riƙe mutane cikin irin wannan halin, cikin ka daɗe sai a yi wata 6 kana gidan yari.
Idan juji mai bincike bai ƙara aikin shi ba, yana iya ya ƙara canza kuma wata 6. Bakin wannan wata 6 ɗin, dole sai a maka shari'a ko kuma a sake ka. Haka ne doka ta yi abin nan. Muna zaton cewa kayan wannan tsawon wata 6, in an ƙara kuma wata 6, kayan lokacin nan juji zai ƙara binciken shi, mu gani in ya dace mu tura su shari'a mu tura su, in bai dace ba kuma sai a yi abin da doka ta ce.
Mun gode, Monsieur le Procureur.
Muke godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, fatan alkhairi, barkanmu da wannan lokaci. Na ƙara dawowa in yi magana akan maganar su 442. Na ji maganar su 442 yana neman ya zama wani magana ko mutane ana ta tatata da jijiyan wuya, ana ta tashin hankali, wannan ya ce wannan ana musu dariya, wannan ya ce wai sun ji daɗi. Babu musulmin da zai ji daɗin ya ga ɗan uwan shi musulmi a cikin tashin hankali. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yasa aka ce mu kasance masu aikata alheri. An san dole ɗan adam yana da rauni, amma mu yi ƙoƙari mu kwatanta ko da ɗan daidai ne. Saboda me? Saboda kabari. Yanzu a ce mutuwa suka yi fa, wannan maganganun da ake faɗi mara daɗi akan su shi za a ci gaba da faɗi. Mahaifiyarsu ma bata isa ta hana a faɗi wannan abin ba. So maganan wai ana jin daɗin an kama su 442 ana ne, duk wannan ƙanzon kurege ne, duk wannan maganganu ne mara amfani. Ai zamba cikin aminci suka je yi, su kansu cuta suka je yi. Abin da suka je yi ba alheri ba ne. Dan me za ku yi basaja ku je garin wasu ku ce za ku je ku karɓa passport ɗin garin su? That means za ku je ku yi mugun abu kenan da shi. In ba mugun abu za ku yi da shi ba, ku fito da kamala da fuskokin ku, ku zo ku ce musu muna son passport ɗin Nijar, mu ɗan Najeriya ne amma muna so. In gwamnatin Nijar ta yarda da a ba da passport a baku, tunda ai akwai 'yan Nijar a Najeriya, akwai 'yan Najeriya a Nijar. In garin su ba su amince da haka ba, a'a mu fa ba mu amince ba, ba ma haka, halas. Amma sun yi basaja sun je. To abin da suka je yi abu mai kyau ne? Yaudara suka je yi, sun je yin zamba cikin aminci. So let's call a spade a spade. Mu daina ɗaukan hijabi muna sa ma mugun abu. Mu daina amfani da musulunci muna lulluɓa. Ko su musulmai ne, dan sun yi mugun abu ba za a gaya musu ba? Dan suna sallah sun yi mugun abu ba za a gaya musu ba? Lillahi wa rasulihi, ba su ɗaga ma kowa kafa, ba su ɗauki kowa a kan komai ba. Ni ina faɗi, ina ƙara faɗi, a duniya sujinul muminin wa jannatul kafirin. Duniya kurkukun mumini ne kuma aljannan kafiri ne. Kafiri zai yi abin da ya ga dama, ya sha giya, ya sha sigari, ya kwana da mata, ya yi komai. Kai ko musulmi, addinin ka ya hana ka da wannan abubuwan. Da duk kasan kana yin abin da addinin ka baya so, to wallahi ka san da sanin cewa ko mutuwa ka yi ba wanda zai furta alheri a kanka. Amma idan kana kwatantawa, to ko da bayan rayuwanka ne, ko da wani kaddara ta faɗa maka, an san ɗan adam ajizi ne, za a ce a ai dama wani kaza, ai dama Allah sarki, ta nan ɓangaren yana da daɗi, ta nan ɓangaren baya da daɗi. Amma mutane ne wanda aka riga aka san su a matsayin gurɓatattun mutane, kuma duk wanda ya fito ya nuna jin daɗi, still me shi ya fito ya yi addu'a ya ce ubangijin Allah ya fitar da su. Saboda haka duk wannan gagagagagagagagagin ba zai ƙara komai ba. Gaskiya gaskiya ne. In kai mutumin arziki ne ka sani, ai sallah ba shi kaɗai ba ne ya nuna kai mutumin arziki ba ne. Akwai mutane da yawa wanda suke
Abokaina, kar mu kalli laifin abin da 'yan Nijar suka yi. Dokan su ne saboda su gyara kasan su ne. Mu da ba mu yi wannan abubuwan ba, yanzu ga mu nan a cikin Najeriya, sai ko ta ina a kashe wannan, a yi wannan. To duk ire da wannan abubuwan ne suka kawo haka. Su yanzu sun riga da sun ɗauka wa kansu ne doka akan cewa su za su gyara kasan su. Ba sa ba ruwansu da wasu abubuwa, wani ɓata gari da zai zo musu kasan su. Da Allah kar mu kalli laifin su. Mu ma ya kamata kwaikwayon su ya kamata mu yi. Mu kwaikwaye su akan abin da suka yi. Idan wani ya zo zai yi irin wayannan abubuwan, mu yi saboda mu gyara ƙasar mu, mu samu maslaha. Kar mu ce wai a'a, wai dan wannan abubuwan da suke akan cewa ba daidai ba ne. Daidai ne mana. Dan ka ɗauki doka akan a gidanka ko a ƙasar ka, daidai ne. Duka wannan daidai ne.